'Yan gwagwarmayar Lebanon sun mai da martani mai zafi zuwa ga sojojin Isra'ila yayin da suka harba makamai wanda ya raunata sojojin da Isra'ila, yayin da ba a yi wata wata ba dai aka garzaya da su asibiti domin duba lafiyarsu. Wannan martani na biyo bayan al'amuran da suka faru ne tun ajiya na fashewan wasu abubuwa wanda ya sanadiyyar raunata mutane da dama da kashe adadi na mutane masu yawa wanda ya faru a cikin ƙasar ta Lebanon. Dama dai ƙungiyar gwagwarmaya ta Lebanon ɗin ta sha alwashin mayar da martani mai zafi zuwa ga Isra'ila. Wannan dai ba shine farau ba. A gefe guda kuma mutanen Lebanon sun koka dangane da batun maganan barazana da riƙe wayoyin hannu, a inda suka ce muna fargabar riƙe wayoyinmu bayan fashewar na'urorin sadarwa, in ji mutanen Lebanon. Mutanen na Lebanon sun bayyana fargabarsu na ci gaba da amfani da wayoyinsu na hannu bayan dasa musu ababen fashewa da aka yi a cikin na'urar sadarwa. Muna tsoron riƙe wayoyinmu, kamar yadda wata mai suna Gida wanda ta bayyana wa wakilan BBC Hausa, sannan ya ƙara da cewa kowa na cikin fargaba. Suka ce muna tsoron amfani da wayoyinmu da kuma kwamfutocinmu na hannu, yanzu kusan komai ya zama abin tsoro kuma babu wanda ya san me za a yi domin ganin an kubce ma wannan barazana da ƙasar Isra'ila ta fara kunno kai da shi. Ta ce bayan harin wasu mutane sun ce sun bayar da jininsu ga waɗanda suke buƙata, amma a cewar ta wasu sun ƙi. Gaskiya ina cikin tsoron ɓarkewar yaƙi a Lebanon. Ina jin tsoron lalacewar ƙasata da tarwatsa mutanen ƙasata, in ji ta. Ta ce ba mu cancanci fadawa cikin masifa ba saboda yaƙin 'yan gwagwarmayar Lebanon da kuma Iran. Wannan ba ta shafe mu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dai koke-koken mutanen Lebanon dangane da al'amarin da ya shafi wannan al'amari na fashewan abin hannu, wanda yake na'ura ne da mutane ke amfani da shi, wanda ya sanadiyar raunata mutane dama, wasu kuma tuni dai suka riga mu gidan gaskiya.
A gefe guda kuma, Fani Kayode, ɗaya daga cikin jagororin siyasa na kudancin Najeriya, ya ce dole Musulmi da Kirista su haɗu su goya wa Falasɗina baya. Tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya, Chief Femi Fani Kayode, ya ce dole Musulmi da Kirista baki ɗaya su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen goya wa Falasɗinawa baya. Ya bayyana hakan ne a taron ranar Aksa.
Da ƙungiyar wayar da kan musulmi wanda ake kira da Muslim Awareness International MAI, wanda ya gudana a filin wasa na ƙasa da ke jihar Lagos. Sauran waɗanda suka yi jawabi a wajen taron sun haɗa da daraktan MURIC, Farfesa wato ainihin Akintola da Sheikh Zikrullahi Shafi'i. Fani Kayode ya daɗe yana caccakar Isra'ila akan kisan kiyashi da ya ce tana yi wa Falastinawa. Sannan ya ƙara da cewa Musulmi da Kirista dole ne su goya wa Falastinawa baya a ƙoƙarin Isra'ila na mamaye zirin Gaza. A cewarsa an kashe maza da mata da ƙananan yara, an kashe Musulmi da Kirista, an kuma tarwatsa masallatayya da coci-coci, sannan sun yunkurin shafe komai ne. Kamar yadda muka kalato jawaban a shafin Daily Trust. Wannan dai yana daga cikin al'amuran da ya daɗe yana damun mutane bisa yadda duniya ta yi buris dangane da wannan al'amari na rashin ɗaukan mataki kan wannan kisan kiyashi da ake ta yi. A rahoton dai da kuma muke ƙara samu, aƙalla mutum 20 ne suka mutu, wasu sama da 450 suka ji rauni a wasu fashe-fashe karo na biyu da abubuwan sadarwa da suka hada da wayoyin hannu wanda suka yi a Lebanon, in ji ma'aikatar lafiya ta ƙasar. Wayoyin hannu da ƙananan kwamfutoci na tafi da gidanka da ƙungiyar 'yan gwagwarmayar Lebanon ke amfani da su ne suka riƙa fashewa a yankin kudancin Beirut da kuma kwarin Beka da sauran yankuna da ake ganin Hezbollah na da ƙarfi sosai a ƙasar. Wannan fashewar ta biyu da ta uku ta kasance ne a lokacin jana'izar wasu daga cikin mutane 12 da ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta ce sun mutu lokacin da ƙananan na'urorin sadarwa da mambobin 'yan gwagwarmayar Lebanon ke amfani da su suka fashe. Fashewar da Hezbollah ta ɗora alhakin akan Isra'ila, wadda ita kuma bata ce komai a kai ba. Harin ya kasance ne lokacin da ministan tsaron Isra'ila Gallant ya sanar da cewa sun shiga wani sabon babi na yaƙin, inda suka karkata ga yankin arewa. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Anthony ya yi gargaɗin barkewan faɗan, inda ya yi kira ga dukkan ɓangarorin rikicin da suka yi zuciya nesa. Ya ce ba shakka dukkanin fashewar ƙananan na'urorin da ake gani ba wani abu bane illa sharar fage na wani babban aikin soji, kamar yadda ya gaya wa manema labarai. Tuni dai daman dai ana cikin fargabar barkewan gagarumin rikici bayan wata 11 na faɗa kan abin da ya shafi iyaka da kuma yankin Isra'ila da 'yan gwagwarmayar Falasɗina wanda ya haddasa hakan.
So ide bayan fashe-fashen ranar Laraba, Prime Minister Isra'ila Netanyahu ya lashe takobin mayar da dubban Isra'ila da aka kwashe daga arewacin ƙasar saboda hare-haren 'yan gwagwarmayar Lebanon. Hukumomin sojin Isra'ila sun tabbatar da tura wata runduna da a da take yaƙi a Gaza zuwa yankin arewacin. Hezbollah dai ta ce tana yin abin da take yi ne domin mara wa 'yan gwagwarmayan Falastinawa baya dangane da yaƙe-yaƙen da suke tsakaninsu da ƙasar ta wato ainihin Isra'ila. Wanda Iran ma tana goya musu baya kan wannan al'amari, ƙungiyar da ta Isra'ila da ƙasashen yamma da dama suka ayyana a matsayin 'yan ta'adda. 'Yan gwagwarmayar da Hezbollah ta ce za ta daina kai harin ne kan iyakan ne kawai idan aka dakatar da yaƙin da ake a Gaza. Sannan za a ga alamun abin da ƙungiyar kila za ta yi ne a ranar Alhamis na martanin da ta sha alwashi, wanda yanzu haka ta yi wannan martanin wanda ya yi sababiyan raunata sojojin Isra'ila akalla guda bakwai a lokacin da jagoranta mai ƙarfin faɗi Hassan Nasrallah ya yi jawabi. Wannan dai yana daga cikin abin da muke so mu sanar da ku dangane da wannan.